Allah ya ce a'a, kuna mugun son duniya. Wa tadharuna al-akhirah, Allah ce kuna watsi da lahira. Idan bacin rai ne, bacin ran lahira shine bacin rai. Duk matsalolin da ka gani a duniya wallahi wasa ne in an hada su da na lahira. Idan jin daɗi ne, jin daɗin lahira shine jin daɗi. Duk jin daɗin da ka gani a duniya wasa ne in an hada shi da lahira. Kalla bal tuhibbuna al'ajila, Allah ya ce kuna fifita al'ajila, ita ce duniya mai saurin karewa, wa tadharuna al'akhira, sannan kuna watsi da lahira. A wata sura ya ce inna ha'ula'i yuhibbuna al'ajila.
هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
Inna ha'ula'i yuhibbuna al'ajilata, Allah ya ce kaga waɗannan suna fifita al'ajila, ita ce rayuwar duniya. Wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila, Allah ce sun yi watsi da wani ini mai nauyi da yake jiran su a baya, shine lahira. Inna ha'ula'i yuhibbuna al'ajila, suna tsananin son duniya, suna fifita rayuwar duniya mai saurin karewa. Wa yadharuna wara'ahum, suna watsi da abin da yake bayansu, suna watsi da abin da yake bayansu na yawman thaqila, wani ini mai nauyi, shine lahira. To kaga duk inda Allah ya ambaci duniya yayi zargi, zaka ga neman duniyan na alaka da watsi da lahira, ko fifita ta akan lahira, inda matsalar take ke. Ita kuma duniya, duk yadda mutum ya kai da dabara da wayo da duk abin da zai yi, ba za ta taɓa maka lasting ba, ba za ta yi ba. Ka tsaya ka zage dantse, haka annabi ya ce ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Ka zage damtse, ka nemi taimakon Allah, ka nemi duk abin da zai amfane ka. An baka dama, amma kar ka yadda wannan abun ka fifita shi akan lahirarka. Fifita shi akan lahira shine watsi da lahira a kansa, sakaci da lahirarka, sakaci da addininka a kansa, sakaci da addininka a kansa. Kar ka yi wasa da addininka. Allah ya baka dama, wala tansa nasibaka min ad-dunya. Allah ya ce ka yi riko da kasonka na rayuwar duniya. Duk abin da Allah ya halatta maka, ya baka dama, ka nema, ka nema, ka yi amfani da kayanka, ka yi amfani da kayanka, amma kar ya shagaltar da kai ga barin lahira. Kar ka yadda zaman ofis ya hana ka fita sallah. A kar ka yadda don kana zaune a shago a kantinka, wai a ce kai sallah ba za ka shiga jam'i ba, sai dai ka zauna a bakin shago. A kar ka yadda. Tsautsayi ne, digirgire ne, wallahi digirgire ne. Mugun bari da ka yi. Kar ka yadda ka fifita ita. Duniya tana da waɗansu matsaloli guda uku. Matsalar farko shine ita ba abin da za ka samu ta warware maka matsalolinta. A ce wane yanzu ya kai matakin da ransa baya ɓaci. Yawwa! Ba zai yiwu ba. Wallahi yadda kake ɗinnan, yadda kake ɗinnan kake ganin kanka, wallahi inda a tona kafi wani mai kuɗin garin ku kwanciyar hankali. Damuwa da kake ciki na damuwa, wallahi naka da sauƙi akan na wani mai kuɗin jihar ku ko kuɗin ƙasan ku. Wallahi damuwan da yake ƙirjinka, wallahi da ka samu mai sauƙi ne akan damuwar da yake ƙirjin gwamnanku ko damuwar da yake ƙirjin shugaban ƙasanku. Wallahi da gaske ne. Ita tsarinta da Allah ya yi da fasalin duniya, Ba a mata tsarin da wai wani zai zo ya ce wai yanzu ya zama free ba. Yawa, sai dai kwana ɗaya, biyu, uku ka sarara. Yawa, ka zo ka koma. In an yi wata ɗaya, biyu, uku ka sarara. In an yi ka koma. In an yi wannan a shiga wannan. Amma ce ka isa wani matakin da yanzu shi kenan bye bye matsala. A'a. Jama'a mun fahimta? To na daga cikin matsalarta. To wadda shi bai fahimta ba gani yake yi idan ya samu duniya kamar ba shi ba matsala. A'a. Samun duniya ko arziki ne dama ne na ka yi abun da wadda ba yi da shi ba zai yi ba. Amma yadda matar talaka za ta ɓata mai rai, haka matar mai kuɗi take ɓata mai rai. Yadda ɗan talaka ke ɓata wa babansa rai, haka ɗan mai kuɗi ke ɓata wa babansa rai. Bambancin shi ne, shi mai kuɗi na da dama in masallaci ne yayi, in taimakon marayu ne yayi, in wani wakafi ne yayi, to talaka bayi da shi. Amma ba wai ya shafi ɓangaren ɓacin rai ba ne. Jama'a mun fahimta? Eh. Abu na biyu shine ita duniya ko ka yi abin da ya dace ko kar ka yi, in dai dama ce za ka tafi ka bar dama. E, wannan yana daga cikin abun da duk wanda bai fahimta ba yake wahala marayuwar duniya. Kaga ritaya? Duniya takan yi ritaya wa mutane. In dai abu na duniya ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a duniya mal'una, mal'unun mafiya illa zikirallahi wa ma walahu wa aliman aw muta'alliman. Annabi ya ce kun ga duniyar nan la'ananniya ce, la'ananne ne abin da ke cikinta. Sai ya ce sai abin da yake da alaƙa da Allah, ambaton Allah, ko mai karantaswa ko mai neman ilimi, wato duk abin da ke alaƙa da Allah wa ma walahu da abin da ya jibance shi. Shi yasa yau inda Allah zai tada Imamu Malik da ƙimarsa da komai zai tashi. Tun da ya mutu ba a daina yayinsa ba, amma masu kuɗin da suka yi zamani da Imamu Malik yanzu ba a taɗinsu. Amma kun gane? Likitocin da suka yi zamani da Imamu Malik yanzu ba a labarinsu. Injiniyoyin da suka yi zamani da Imamu Malik yanzu ba a taɗinsu. Jama'a kuna fahimta? To in dai a harkar duniya ce, in dai a harkar duniya ce, akwai lokacin da za a rubuta ma takarda ka haƙura. In ka ƙi ka haƙura ka ga bakin walakanci. Yanzu ka ga da yawa mutanenku na TikTok, da yawa TikTok ya sallame su sun ƙi su bari.